Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci duba na tsanaki za mu yi dangane da abubuwa da dama da suka faru a duniyar ƙwallon kafa, musamman a wato awanni 24 da suka gabata a daidai wannan gabar, yayin da muke ɗauke da bayanai daga sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United bayan ya tabbata cewa fa iyalin Glazer a halin yanzu za su ci gaba da kasancewa mamallaka ƙungiyar, inda za su yanke kashi 25 kacal su ce fanarwa Sir Jim Ratcliffe. Shin me ya faru? Sheikh Jassim ya janye? Za mu duba na tsanaki dangane da al'amarin tare da kama ka cikakken bayani dangane da shi karan kansa Sir Jim Ratcliffe, dalilin da yasa yake buƙatar sayar ƙungiyar ta Manchester United. Muna ɗauke da bayanai dangane da raunukan 'yan wasa musamman a filin wasa na Barcelona da kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea duka ne. A daidai wannan gabar za mu duba na tsanaki dangane da waɗannan abubuwa baki ɗaya. A daidai wannan lokaci, kamar da ka sani, kamfanin Kutama Data Soft shi ya ɗauki nauyin maka wannan tattaunawa kai tsaye a wannan shafi na Kurra TV. Kamar yadda ka sani dai, kamar yadda nake faɗa a kwanakin baya bayan nan, zaka iya danganawa shafin Play Store na Android kai sauƙin manhajar Kutama Data Sub, inda a wannan manhaja idan ka sauke kana da damar yin abubuwa da yawa, kama daga sauƙi sakamakon jarabawan yaranka, sayan data, biyan kuɗin wato wuta na gidanka da dai sauran abubuwa duka a wannan shafi idan ka sauƙi zaka gani. Kazalika kana da damar sayan data mai saukin da ya kai na naira 115 da kuma data mai yawan da ya kai na naira 25,000 duka dai a wannan shafi na Kutama Data Sub. Idan ka dangana zaka samu data cikin sauƙi a daidai wannan gabar. Kamfanin Kutama Data Sub yana taka tasa rawar wajen ganin cewar an kama maka cikakkun bayanai tare da data mai ƙarfi a daidai wannan lokaci, a kuma sanya maka faifan bidiyo mai ƙarfi duka dai a wannan shafi na Kurra TV a daidai wannan gabar. A daidai wannan lokaci dai zamu fantama cikin tattaunawar gadan-gadan, amma kafin mu shiga bari in yi wani magana. A farko dai barin fara wasa mai suna na tukuna. Akwai Alhaji Naziru daga ƙasar Nijar da ya lalube ni a waya, muka tattauna da shi dangane da kungiyarsa ta Real Madrid. A ƙarshe yanke hukuncin sayan riguna guda biyu na Real Madrid tare da bani kontragin ɗan wasa Federico Valverde da kuma Aurelien Tchouameni. Dama na ga muku Tchouameni ɗan wasa na ne, kuma dama da sunan mai zo ɗaya da shi, ka san duk inda aka ce maka Naziru to ko me zai yi na musamman ne, ko me zai siya nuna bambanci. Tun a maganar da muka fara yi da shi ma cewa shi fa riga ɗaya ta mai kaɗan, riga ɗaya ta masa kaɗan, dan kaji sunansa shi Alhaji Naziru ne, Alhaji Naziru daga ƙasar Nijar. Ga dai riguna da ya danka mun na Aurelien Tchouameni na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, kaga riga na da lamban ta lamba 18, kaga rigan kuma Federico Valverde na ƙungiyar da ta Real Madrid baki ɗaya, shi ma ga rigar sa nan mai lamba 15 duka na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Alhaji Naziru, sai dai in ce nagode, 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 Allah ya saka da alheri. Ba ni da wani abu da zan ce a daidai wannan lokaci sai dai in yi godiya. Magoya bayan Barcelona da suke lasan takobin cewa Madrid sun kawo riga uku, su kuma za su kawo riguna. Madrid sun kawo riguna biyu, su kuma za su kawo uku tashi da. To dai ga lissafi ya ƙara faɗawa, yanzu ana huɗu da nema. Eh, an shiga lissafin huɗu da nema, amma fa akwai ɗaya daga cikin magoya bayan Barcelona wanda shi ma lashe takobinsa a halin yanzu, babban yaro, shi ma ɗan asalin ƙasar Nijar wanda ke da zama a ƙasar Libya a daidai wannan lokaci. Ya ce ku jira ku gani. Za mu jira saƙon shi babban yaro daga ƙasar wato Libya a daidai wannan lokaci, dan asalin ƙasar Niger, shi ma mu ga yadda abubuwa za su kasance dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Amma dai yanzu an shiga lissafin huɗu da nema gaskiya. Za dai mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance a daidai wannan gabar dangane da abubuwa da suke tafiya a wannan shafi, kuma ina godiya sosai sosai. Mu dangana cikin tattaunawar a daidai wannan gabar, kuma yau daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid din za mu faro dole mu, tun daga sabbin riguna nan ka gani na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid tashi ɗaya. A daidai wannan lokaci bayanan da ke fitowa daga sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid din bayanai ne da ke alakanta wato rahotanni da suka fito a baya bayan nan dangane da ƙungiyar, inda rahotannin ke nuna cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid tana dakon dan wasa Endrick ya dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid din dan ganin cewar ya cike gurbin lamba 9 da ƙungiyar take fuskantar ƙalubale akai a daidai wannan lokaci, inda rahotannin suka bayyana cewar Real Madrid tana da ƙwarin gwiwa 100% kan dan wasa Endrick wanda zai dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a watan Yulin shekara ta 2024 a daidai lokacin da zai haura shekara 18. Bayanan da sun tabbatar da cewar dan wasa Endrick dan wasa ne wanda Real Madrid take bayanin cewa da zaran Ya isa birnin Madrid, kai tsaye za a saka shi a cikin togar farko na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, tunda dan wasan ya kwana biyu yana murza leda a yankin ƙasar Brazil tare da kungiyarsa a daidai wannan lokaci. Bayanan da sun nuna cewar dan wasan watakila shine zai kasance dan wasan da zai cike gurbin lamba tara ƙungiyar, ko da ko za ta ce fano Kylian Mbappe ko da ba za ta ce fano shi ba. Bayanan da sun tabbatar da cewar dan wasan Madrid tana da ƙwarin gwiwa a kansa kamar yadda kaji, kuma shine abin da suke dako a daidai wannan gabar ya zo ya shiga cikin wannan tawaga don ganin sun ci gaba da samun inganci dangane da abubuwa da suke tafiya a ƙungiyar ta Real Madrid a daidai wannan gabar. Rahotannin sun nuna cewa Real Madrid dai za ta haɗa wannan ɗan wasa tare da Arda Güler ne domin ganin cewa sun taso sun zama sabbin 'yan wasa wanda Real Madrid din za ta fi mayar da hankali a kansu su ba ta gudunmawa da ya dace. Idan ka duba wannan tawaga ta Real Madrid, kaga akwai Vinicius Junior, ga Rodrigo wanda dukansu ba wanda ya haura shekara 23 a cikinsu, ga Arda Güler karan kansa matashi, ga Endrick wanda yake zuwa, ga Jude Bellingham wanda shi ma shekaransa bai fi 21 ba idan ba kuskure nake ba, ga su Eduardo Camavinga, ga su Tchouameni nan. Ka gane yaran sun yi yawa wanda idan suka girma nan da shekara 5 suka shiga ganiyansu na murza leda, za a yi rikici da waɗannan 'yan wasa maganan gaskiya. Dan abin da Madrid suke tarawa abu ne wanda ya kamata mu ji tsoron sa in shekaru masu zuwa. Dan gaskiya idan ma suka hada da Kylian Mbappe, duk da Mbappe babba ne, lokacin da waɗannan 'yan wasa za su shiga asalin lokacin da za su fara taka rawar gani ludayinsu zai kawo kan daho, shi kuma Mbappe lokacin ya fara fita daga kan ganiyansa ne. Tun da shekara 5 ake magana, Mbappe 25 yake, da zaran ya kai 30 in dai ba wai Cristiano Ronaldo ko Lionel Messi ba ne kai, dole ne abubuwa su sauya sosai, ba ma wai sauyawan ba ne kawai. Amma za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid wanda rahotanni ke ci gaba da kai ka a kanta a daidai wannan gabar da ake hutun wasannin ƙasashe. Kazalika ma dai babu yadda za a yi mu taɓa Real Madrid ka sani ba tare da mun shiga birnin Barcelona ba. Bayanan da ke fitowa daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a halin yanzu sun tabbatar da cewa dan wasa Rafinha na ƙungiyar ta Barcelona duk shine dan wasan da Xavi Hernandez yake da fatan cewa zai dawo ya murzale da a karawar Barcelona da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid wasan hamayya na El Clasico. Bayanan da sun tabbatar da cewa a furucin da dan wasan yayi bayani dangane da cewa shi ma karan kansa ba shi da wata masaniya dangane da cewa zai buga wannan wasan hamayya na El Clasico ko a'a, amma rahotannin sun ce akwai yiwuwar dan wasan zai kasance a matakin da ya dace don ya fafata wannan wasa a daidai wannan gabar. Dan wasa Rafinha na Barcelona shine dan wasan da ake tunanin ka iya murza wannan wasa, amma Xavi Hernandez yana da tabbacin cewar dan wasansa na ƙungiyar ta Barcelona, dan wasan tsakiya wato Pedri da kuma Alejandro Balde duka za su kasance a shirye don tunkaran wannan wasa duk da raunuka da 'yan wasan suke ɗauke da shi. Kazalika Robert Lewandowski, dan wasa Julius Kounde tare da Frenkie de Jong kuwa har yanzu babu wani tabbaci da aka bayar dangane da lafiyan waɗannan 'yan wasa, wanda rahotannin suka nuna cewar da yiwuwar dukansu za su iya rasa karawar Barcelona da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a wasan hamayya na El Clasico. Dole mu ga bayan Barcelona su hau gumi. Babu Frenkie de Jong, babu Julius Kounde, babu dan wasa Robert Lewandowski. Za ka iya cewa Lewandowski 'yan wasan gaba na ƙungiyar ka iya mai gurbinsa, duk da a wannan kakar ba wai ya fara ta kamar yadda ya fara kakan da ta gabata ba ne wa Barcelona. Amma kaga wannan Frenkie de Jong din dan wasa ne mai matuƙar haɗari. Ya san me yake, yana da ilimin ƙwallo sosai. Dama jiran Sergio Busquets kawai ke fita daga wannan ƙungiya fara nuna kansa, kuma gashi ya fara. Sai ga wannan raunin da ya zo. Yana ɗaya daga cikin 'yan wasa wanda nake so a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, salon wasan su yake burge ni. Frenkie de Jong gaskiya rashin sa babban matsala ne. Gashi babu Kounde a ɓangaren tsaron baya, wanda a kwanakin baya bayan nan kaga irin rawar da Julius Kounde taka kafin raunin da ya samu. Sai dai mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance tunda akwai kusan mako 2 yanzu kafin wannan wasan hamayya na El Clasico da zai zo a ƙarshen watan Oktoba a daidai wannan gabar. Mu tsallake bayanai da ke fitowa dangane da ƙungiyar ta Barcelona, amma kafin mu fice mu dan raba kafa Barcelona Newcastle United. Bayanai sun tabbatar da cewar dan wasa Bruno Guimaraes, dan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United din, yana da mafarkin wata rana zai murza leda a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Bayanan ma nunawa suka yi cewa dan wasan a sabuwar yarjejeniya da ya kulla da Newcastle United dangane da sabon kontragi, wannan yarjejeniya ta tabbatar da cewa akwai wani yarjejeniya da aka kulla a cikin sa na cewar idan har Barcelona ta zo zawarcin sa, to tabbas za a ce fanar mata da shi akan kuɗi euro miliyan 65 zuwa euro miliyan 75 kamar yadda bayanan suka nuna. Dan wasan dai an bayyana cewar mafarkin nasa ne ya saka yi wannan yarjejeniya tare da ƙungiyar ta Barcelona, Kunci tare da ƙungiyar ta Newcastle United, duka dai dan ya cika burinsa na fafata wasa a ƙungiyar ta Barcelona wata rana, kamar yadda bayanan suka nuna. Za mu jira mu ga yadda al'amarin zai kasance. Kazalika Barcelona har yanzu an tabbatar da cewa tana da sha'awar ɗauko ɗan wasan Brighton, wato Mitoma, a daidai wannan lokaci. Za dai mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance dangane da Mitoma tare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, ɗan wasan gaba na ƙungiyar ta Brighton wanda yake taka rawar gani. Wataƙila sai musanyar bani gishiri in ba kamanda da ɗan wasa Ansu Fati da kuma ɗan wasa Mitoman a daidai wannan gabar. Mu tsallake bayanan da ke fitowa daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ko mu dangana filin wasa na Chelsea, wanda bayanai sun tabbatar da cewa fa abubuwa suna ta faruwa, raunukan 'yan wasa suna ta karuwa. Kamar yadda muka kawo bayani a jiya, dan wasa Cole Palmer ya bi sahun jerin 'yan wasa da ke fama da rauni a ƙungiyar ta Barcelona. To a yau kuma bayanan da suka fito sun tabbatar da cewar akwai jerin 'yan wasa da dama wanda suka bi sahun dan wasa Cole Palmer a daidai wannan lokaci. Kan gaba a cikin su dan wasan ƙungiyar ta Chelsea Mykhailo Mudryk, wanda jerin magoya bayan ƙungiyar da dama suke so a bashi dama ya ci gaba da murza leda. Akwai dan wasa Nicolas Jackson, akwai wato dan wasa Ahmad Broja tare da Axel Disasi, wanda duka ake tunanin za su rasa karawar ƙungiyar ta Chelsea da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal idan aka dawo fafata wasanni a ƙarshen mako mai kama a daidai wannan lokaci. Akwai raunukan 'yan wasa a Chelsea, magana ta gaskiya. 'Yan wasa da yawa su Christopher Nkunku duka suna ci. Nkunku bai fafata wasa ko guda ɗaya fafa a wannan kakar. Tun wasannin share fage da aka yi har yanzu shiru. Ya tafi ya gagara dawowa. Su Romeo Lavia kan ma minti nawa duka ya buga. Gashi dai abin ga yanda ke, za dai mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a 'yan kwanaki masu zuwa. Kazalika ita ma dai Arsenal ba a bar ta a baya ba dangane da raunukan 'yan wasa da ke fitowa, inda kamar da ka sani kafin hutun wasannin ƙasashe jerin 'yan wasan Thomas Partey da kuma ɗan wasa Gabriel Martinelli sun damar zalida. Kuma mai horas da 'yan wasan Arsenal ɗin Mikel Arteta yana fatan cewar 'yan wasan duka za su kasance akan ganiyansu a daidai lokacin da ƙungiyar ta Arsenal za ta dawo fagen daga a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Cody Gakpo shi ma na Liverpool, mai horo Jurgen Klopp yana da fatan cewar dan wasan zai murmure akan lokaci duka dai dan ya dawo fafata wasa a ƙungiyar ta Liverpool da zaran an dawo daga hutun wasannin ƙasashe. Akwai bayani da yawa dangane da Manchester United, shi yasa na bar sa a ƙarshe a daidai wannan lokaci. Manchester United dai bayanan da ke fitowa daga cikinta sun tabbatar da cewa Sir Jim Ratcliffe shine zai sayi kashi 25 na ƙungiyar bayan Sheikh Jassim ya janye daga cefano ƙungiyar ta Manchester United a daidai wannan lokaci. Sheikh Jassim an bayyana cewa a kwanakin baya bayan nan ya ƙara sabon tayi, ya ƙara miliyoyin kuɗi a cikin wannan tayi dai, amma duk da haka iyalin Glazer sun ki amincewa da wannan tayi. Bayanan sun tabbatar da cewa dai Sheikh Jassim ya yi shirin yin tayin makudan kuɗaɗe, ko in ce ya ma danka tayin makudan kuɗaɗe na dala miliyan 8, dala biliyan 8 kai abuwan, duka dai don a ce farar masa da ƙungiyar. Kuma wannan tayi nasa yana ɗauke da biyan bashin da ake bin Manchester United tare da kuma sanya kuɗaɗe don a gyara sansanin atisayen Manchester United, a gyara filin wasa na Old Trafford, a yi gyare-gyaren da suka dace duka a ƙungiyar don ganin cewa an shawo kan abubuwa an kuma saita ƙungiyar ta koma matakin da ya dace. A daidai lokacin da aka bayyana masa cewar ba amince da wannan tayi ba, Sheikh Jassim ya fusata, inda ya bayyana cewar fa to fa shi fa ta riga ta faru ta kare kurun kus, ya gaji yanzu kan kenan, ba shi ba maganin sayan Manchester United kamar yadda bayanan suka nuna a daidai wannan lokaci. Dole ne Sheikh Jassim ya fusata, don ko ni ne babu yadda za a yi ta kai kawo akan abu guda a ce wai an gagara karkare shi kusan shekara guda ana yin abu ɗaya, kuma ga tayi suna shiga ba ba sa shiga ba, amma abin ya gagara. To bayan wannan bayani da ya fito a daidai wannan lokaci na cewar Sheikh Jassim ya haƙura da cefano ƙungiyar ta Manchester United, sai ga kuma bayanan da suka fito na cewar Sir Jim Ratcliffe zai sai kashi 25 na cikin ƙungiyar ta Manchester United don ganin cewar sun kasance mamallaka tare da iyalin Glazer a daidai wannan lokaci. A farko da na ga wannan bayanin sai da na tsaya ne tunanin na ce to Sheikh Sir Jim Ratcliffe ya yi ƙoƙarin sayan Barcelona bai samu ya sayi ta ba, ya yi ƙoƙarin sayan Chelsea bai samu ya sayi ta ba, gashi yanzu haƙarsa tana ƙoƙarin cimma ruwa dangane da cefano Manchester United. To idan ya cefani Manchester United ɗin, me zai kawo cikin ƙungiyar? Na yi dogon bincike dangane da ƙungiyar da yake da mallaki a daidai wannan lokaci na wato ƙungiyarsa ta OGC Nice a ƙasar Faransa. Shin wani ci gaba ƙungiyar ta samu tun shekaru 4 da suka gabata da ya mallaki ƙungiyar? A daidai wannan lokaci, ƙungiyar ƙwallon kafa ta OGC Nice an bayyana cewar akwai gwagwarmaya Da Sheikh Jassim, ko ce da shi Sir Jim Ratcliffe yake yi wajen shawo kan abubuwa a kan lokacin da ya dace. An bayyana cewar ya ɗauki alƙawura da dama wanda bai cika su ba a kan lokaci, wasu ma bai cika su ba har yanzu, duba da cewar magoya bayan ƙungiyar sun sa rai dangane da cewar shine zai kawo sauyi a cikin ƙungiyar a daidai wannan lokaci. Wasu bayanai sun tabbatar da cewa yana ɗaukar lokaci kafin yanke hukunce-hukunce da suka dace duka dai don a shawo kan abubuwa da suke tafiya a cikin ƙungiyar a daidai wannan lokaci. Kaga matsalan da Manchester United take fuskanta kusan shine abin da shi ma wato Sir Jim Ratcliffe ɗin yake tare da ƙungiyarsa ta Leeds. Yanke hukunce-hukuncen da ba su dace ba a lokacin da ya kamata a yanke su, kuma a yanke su akan lokacin da ya dace, a kiyaye abin da ya dace. Wannan yana ɗaya daga cikin matsalolin Manchester United. Ɗaukan alƙawura a ƙi a cika su, magoya ba su sa rai duka su ƙi su samu wannan abu da yake so. Sir Jim Ratcliffe yana da mallakin kashi 60 cikin 100 na kamfanin Ineos a daidai wannan lokaci, wanda su ne za su saka wannan hannun jari su tallafa masa don ya sayi ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United kamar yadda bayanan suka nuna. Akwai mutane biyu da suke tare suke mallakan wannan kamfani na Ineos a daidai wannan lokaci tare da Sir Jim Ratcliffe, wanda an bayyana cewa waɗannan mutane biyu, John Rees tare da Andrew Curry, suna da kuɗaɗe maƙudai a aljihunsu wanda ya kai dalar Amurka wato biliyan 7 kowane ɗaya daga cikinsu, inda suka kasance mutum na 13 da kuma 14 a duniya, ko a yankin ƙasar Burtaniya, waɗanda suke da mallakin ƙungiyar ta wato kamfanin na Ineos a daidai wannan lokaci. Kamfanin na Ineos an bayyana cewa yana da kadarori tare da jari a cikinsa na euro biliyan 43, ko ce fam biliyan 43, wanda ake tunanin cewar duk da waɗannan maƙudan kuɗaɗe da yake aljihun waɗannan mutane, kaji an bayyana kuɗi da suke da shi mallakinsa a cikin wannan kamfani fam biliyan 43, duk da wannan kuɗi da suke da shi suna fitar da kuɗaɗe daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Leeds suna saka aljihunsu. To kusan abin da iyalin Glazer suke kenan a Manchester United, wanda wasu magoya bayan Manchester United din magani suke iyalin Glazer kawai sun samo sabbin su ne irin su sun hada tare da su don su ci gaba da mallakan ƙungiyar. Magoya baya fa sun fara hakura dangane da al'amarin ƙungiyar ta Manchester United saboda irin waɗannan bayanai munana da suke ci gaba da fitowa dangane da Sir Jim Ratcliffe din shi karan kansa, wanda yake yunkurin sake sayan ƙungiyar ta Manchester United ya mallaki wani kashi daga cikin ƙungiyar a daidai wannan lokaci. Akwai matsala fa a Manchester United gaskiya. Dan dama wasu daga cikin magoya bayan United din dako suke a cefanar da ƙungiyar su kuma samu dama dan ganin ƙungiyar su ta cefano 'yan wasan da suka dace. Kuma mun ga shirin shi Sheikh Jassim na cewa yana buƙatar mallakan ƙungiyar, ya zuba kuɗi a cefano sabbin 'yan wasa, a gyara filin atisaye, a kuma gyara filin wasa na ƙungiyar ta Manchester United a daidai wannan lokaci, amma hakan bai yi ba. Kuma gashi Sheikh Jassim ya haƙura a daidai wannan lokaci. Sir Jim Ratcliffe kuma akwai jan aiki a gabansa. Kuma a halin yanzu kashi 25 cikin 100 na Manchester United ai ba komai ba ne. Kawai zai zama kamar ya saka hannun jari ne a cikin ƙungiyar, a bashi kujera ya zauna dan a ci gaba da tattaunawa tare da shi wajen yanke hukunce-hukunce, amma ba wani tasiri zai yi ba. Kuma idan ma zai yi tasirin, idan ka dubi tarihin da yake da shi tare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Leeds, kamar yadda na ka a daidai wannan lokaci, babu wani ci gaba da za a samu. Kawai sun samu irin su ne wanda zai zo ya shiga ƙungiyar a ci gaba da yin kashe mu raba da shi, duk ribar da aka ci a ɗauka a saka aljihu, babu kuɗin da za a mayar cikin ƙungiyar dan a cefano 'yan wasan da ake buƙata a daidai wannan lokaci dan a inganta ƙungiyar ta Manchester United a daidai wannan gabar kamar yadda bayanan suka nuna. Gaskiya akwai matsala a Manchester United idan dai wai har Sheikh Jassim ya janye, ko in ce ya ma riga ya janye, kuma shi wannan Sir Jim Ratcliffe zai sayi kashi 25 na ƙungiyar, wanda an bayyana cewa yarjejeniyar ma ta riga ta kullu. Abin da ya rage kawai shine ya tabbata cewa shi Sir Jim Ratcliffe din ya sanya hannu akan takardu dan abubuwa su kammala a daidai wannan gabar. Magoya bayan Manchester United dole su shiga damuwa. Na tausaya muku a daidai wannan lokaci. Za dai mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance dangane da Sir Jim Ratcliffe da yake yunkurin kammala sayan kashi 25 na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United din daga hannun iyalin Glazer a daidai wannan lokaci. Za dai mu jira mu ga yadda al'amarin zai kasance. Kuma a daidai wannan gabar na ka ƙarshen wannan tattaunawa, da fatan ka ji daɗin kasancewa tare da ni, kuma da fatan za ka yi subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai akwai na kake a faɗin duniya.